Ba mu yarda da wannan zaluncin ba. Wannan saƙon da Allah muna buƙatan a isar da inda ya isar, jama'a, ya kai har inda muke so. Ba mu yarda da wannan zaluncin ba. Muna
A garin Maiduguri, Babalola RR sun kashe mana yaronmu da duka. Muna hunters, muna kare iyayenmu, muna kare ƙasarmu. Akwai yaranmu guda biyu a hannunsu yanzu haka, su ma rai a hannun Allah. A gabanmu suka kama mana yaronmu. Yaronmu ya ciro musu ID card, ya ciro musu pass, sun ƙi su bar shi, sun wurga shi a cikin mota.
Tun ba yau muna gaya muku, matasan Maiduguri, akan cewa ku farka, ku san me kuke yi. Dan na rantse da Allah, in dai a wannan tafiyar za a yi, a wannan tafiyar da nake hangowa ko, to nan gaba duk sai an nemi ku an rasa. Duk da irin yaudarar ku da ake yi da sunan tsaro ko kuma da sunan cewa ku fito ku sa kai domin ku kare kai, wai in ba ma rainin hankali ba, wai police ne fa, police, police wanda ƙofar gida bai isa ya fita ba, wanda idan ana neman samun lafiya a cikin Maiduguri ba a sa police a ciki, ba a sa police a ciki. Yan daudu suna nan a cikin gida, ba su da aiki. Wai abin da yake ban mamaki ma, wai ta ya za a yi wai hunters, ku da kanku yan sa kai, wai ku ɗauki mutanen ku har guda biyu ku miƙa wa musu, bayan kun miƙa musu kuma yanzu sun zo sun kashe su, kuma ku fito kuna mutane ihu? Wanda ga baki ɗayan ku fa ma'aikata ne. Yadda suke gadara suna da bindiga fa, kuma kuna da bindiga. Yadda suke gadara suna da motoci za su iya hukunta kowa, kuma kuna da wannan damar fa. Wai a ce dan an je an samu matsala, wanda matsala ce wanda ya kamata su su tsaya a matakin su, kuma ku tsaya a matakin ku. Idan kun yi laifi ne, ai kuna da shugabanninku. Wai amma a ce wai shugabanninku ne za su ɗauke su, wai za su ɗauki mutanen su, za su ɗauke ku wai su miƙa ku gun waɗanda matsorata ne, ba abin da suke. Yau idan kana neman zaman lafiya na Maiduguri, duk duniya ba sojoji ne suka kawo zaman lafiya a Maiduguri ba, kuma ba wannan 'yan daudun polisawa ne suka kawo zaman lafiya a Maiduguri ba. Matasan Maiduguri ne, duk da an yaudare su. Yau Maiduguri ba maganar kamun kifi, ba maganar aje a yi kasuwanci, ba maganar noma. Yau matasin Maiduguri idan kaga ya samu kuɗi, to ka tabbatar da cewa ya fita ya bar Maiduguri ne. Amma idan kaga ya samu kuɗi, to sai dai dole dole sai dai zo shiga aikin sa kai. Idan ka shiga aikin sa kai kuma bindiga za a baka. Idan aka ce ma ga ɗan ta'addacin a jeji fa, ba fa polisa wannan 'yan daudu za a tura ba, kuma ba sojoji nan za a tura ba fa. Wallahi kafin ka ga soja a gurin, sai kaga ɗan ƙato da gora a wannan gurin. Kuma idan za a kashe ka, babu wani abin da za a ba 'yan uwanka kuma a ba dangi, ko kuma ka tafi a banza kenan. Amma zunzurutun raina hankali, mutanen nan haka suka dage. Matashi iya matashi, daidai lokacin da ya kamata yi kasuwanci, daidai lokacin da ya kamata ya yi karatu, daidai lokacin da ya kamata a ce yana riƙe da iyayensa, an zo an ɗauki bindiga an bashi. Duk sanyin safiya idan aka ce ƙauye ba lafiya, haka za a gansu da motocin sun tafi. Amma ga polisawa nan ko bakin gari ba sa iya tafiya, ko bakin jeji ba sa iya tafiya, suna nan a cikin gari. In ban da gallazawa matasa da masu Keke NAPEP, ba abin da suke yi. Yau su ne sai ka samu damar da har za su ɗauki matashi wanda yake riƙe da bindiga, su ma suna riƙe da bindiga, kowa yana kare Maiduguri. Wanda za a ce su suna wargaza Maiduguri ma, tun da duk akasarin matasan Maiduguri da kuka sun bar Maiduguri, wallahi wa'annan polisawan, wannan dan iskan wa yake da suna, su ne suka kore su a cikin Maiduguri. Amma wai yau a ce wai su police ne wai har ya samu damar da zai kama civilian JTF, ya kama shi ya kashe da duka, kuma ya kama wasu ma ya musu mugun duka, kuma duk kuna kallo. Me amfanin bindigar da aka baku? Doka ta fi doka ne? Doka ta fi doka ne? To gashi nan ku kun bi doka, an je an kashe muku matasan ku, kuma haka za a ta tafiya, a hakan za a ta tafiya. Matsorata ma har ku zo kuna magana cewa ai kaza, ai kaza. Ku kun san doka? Ku an gaya muku gwamna yana son ku ne? Idan gwamna yana son ku, zai ba su dama a fiye da ku ne akai. Akwai wanda ma ya kamata ma a ba shi dama ta ƙarshen ƙarshe irin ku? A je a ɗauko wa'yansu ma ba ma 'yan cikin Maiduguri wa, kana kallon su ma wataƙila ma ahalal kitabu ne ga baki ɗayansu, a zo a ba su dama su shigo cikin gidanku, cikin garinku, a gaban iyayenku. Yaro matashi a zo a cire shi a cikin gaban iyayen shi, a je a kama shi a masa kisan gilla, kuma mutum ya kwana lafiya. Na rantse da girman Allah, yau idan ina civilian JTF ko kuma ina hunters ko, in dai na yadda ana riƙe bindigan nan ko, wallahi ko kwantan bauna ne sai na yi wa'annan polisawan. In dai ku matasa ne, in dai ku matasa ne, na rantse da Allah, yanda suka karya doka suka kama matasan nan suka kashe su, wallahi in dai bindigar da aka baku don ku kare kanku ne, wallahi ko kwantan bauna kuma sai kun rama abin da suka yi muku. Amma ku zo ku raina mutane hankali, ku fito media kuna ihu, ai ba ku ba da ihu, ai ba dai an baku ita ba, su ma an ba su ba. To ku kara mana, ai kun fi su yawa, ai kwantan bauna ya kamata ku musu, ku nuna musu cewa dangin garinku aka zo aka ci ku da yaki. Mutanen nan an hana su noma, an hana su kiyo, an hana su kamun kifi, an hana su kasuwanci, wanda duk duniya a Maiduguri inda ɓangaren kasuwanci ne a shekarun baya ba ka taba ganin ma matashin Maiduguri da wani zuwa ya riƙe bindiga ko kuma ya gadin wani ko kuma ya gadin gari.
Amma duk da haka, in kaga an samu sauƙin Maiduguri fa su ne, ba fa wa'annan 'yan daudin polisawan ba ne fa, ba fa 'yan daudin sojojin nan ba ne fa. Wa'annan matasan su ne suka jajirce wanda Maiduguri take a yanzu. Wallahi in dan wa'annan 'yan daudin sojoji polisawan nan ne ko, da yanzu Maiduguri ba a samu zaman lafiya ba. Amma haka kawai kuna zaune, kuna gaban iyayen, kuna komai, ba ku salaran kirki ba, ba kuɗin kirki ba, ba duba lafiyan kirki ba, ba kayan aikin kirki ba. Haka kuke, ku ne cikin gari, ku ne jeji, ku ne ƙauye. Amma wani ɗan iska wawa ya zo ya same ku, ya zo ya muku kisan gilla, kuma ku zuba ido ku kalle shi. Wai ku zo ku dinga cewa wai Babagana Zulum a duba mana. Zulum me zai muku? Gwamnan Maiduguri me zai muku? Har ku dinga cewa wai kun bi doka da oda, wai kun ɗauke su kun mika su. To gashi nan kun mika su, an dawo muku da gawakin ku. Da yake ku mahaukata ne kuma sai ku ƙyale. Wai ku masu doka da oda, wai saboda sun yi laifi kun mika su a hannun su polisawan. Gashi polisawan ba su kai kotu ba, ba su kai kowa ba, sun ɗauki hukunci a kansu. Ko kuma gashi nan kuna kallo, kun zo kun damu da media. Me amfanin bindigar da aka baku? Ku yi musu kwantar ɓauna, ku buɗe musu wuta mana su gane cewa kuma me suke gadara da ita ne, ba bindigar ba ne? To kuma ba kuna da shi ba? Har ku zo kuna damun mutane da ihu, kuna cewa wai amu kaza, amu kaza. Idan za ku ɗauki tashi, ku tashi. Na rantse da Allah, wannan Zulum ɗin da kuke gani ko, wallahi duk sai ya ƙarar da rayuwarku a Maiduguri, duk sai ya gama da komun ku wallahi. Ku dai tunanin cewa wai gwamna ne adali ko kuma yana tausayin ku. Idan yana tausayin ku, zai fifita ku, ya kamata ya fifita, ba wai su 'yan daudu ba.
Our second problem na Shettima. Our third problem na Akpabio.
Abinda muke so ya isa ga al'umma Mu 'yan Najeriya ne, cikakken 'yan Najeriya.
Police wey no fit remove him men from heart. This one no be your enemy.
Babu wani ɗan Najeriya da ya fi mu zama 'yan Najeriya. Wannan kuduri dole sai an yi passing ɗin shi in dai demokaradiyya ake a Najeriya. Wallahi ba mu tsoron kowa. A shirye muke. Wannan demokaradiyya ce ake yi, a tabbatar da cewa daga rumfar zaɓe an tura sakamakon zaɓe kai tsaye. Menene? Kuna da gwamnoni 31, mu kuma ba mu da kowa, amma muna da talakawa. Muna da tabbacin cewa talakawa miliyan 200 suna tare da mu. Wannan demokaradiyya ce ake yi, babu wanda zai buɗe mana ido. Idan za ku buɗe ido, ga 'yan ta'adda can daji ai. Idan bindiga ce, ku je ga 'yan ta'adda can ku tare. Suna live a TikTok, kun sani, suna live a Facebook, kuma suna ba da kuɗaɗe. To menene? Idan ɗan ta'adda zai iya zuwa ya yi live, me zai hana ku yi ta online transmission? A tura sakamakon zaɓe kowa ya gane shi. Ba mu jin tsoron kowa, ba mu da makami, ba mu da bindiga, kuma ba ni shan komai. Babu wani jami'in tsaro da nake tsoro Najeriya.
Ba mu tsoron kowa ba, muna tsoron
Na san 'yanci na, cikakken ɗan Najeriya nake. Na san 'yancin mu, kuma babu wani ɗan Najeriya da ya fi ɗan Najeriya zama ɗan Najeriya. Saboda haka abin da muke so a isar da wannan sakamakon zaɓe, a canza shi, a mai da shi tsari na online transmission, kowa da kowa ya gan shi. Wannan shi ne.